Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga nan taro ya tashi. Tabbas yau Don ya ji wani farin ciki, ba wai don dukiyar da zai samu ba, sai don yadda ya ga su Alhaji Sambo sun ruɗe. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Misalin ƙarfe 4 Kausar ta shiga cikin kicin. Natsuwa a cikin natsuwa take yin komai. Nau'ukan abinci kala-kala na yi shinkafa wanda ta ji kayan lambu da hanta, sai tuwon shinkafa da miyar agushi wanda ta ji naman rago, sai alkubus da miyar kwai, sai farfesun dankalin turawa, kaza, nau'ukan juice ma kala-kala, lemun kwalba, dabino da madara, sai haɗaɗɗen soɓo wanda ya ji kayan ƙamshi, sai kunun aya wanda ya samu haɗi na musamman. Misalin 7 ta kammala komai, ta jera saman dining. Da taimakon Tabawa ta gyara gidan. Ɗanɗanon ya gauraye da ƙamshi. Cikin bedroom ɗinta ta shiga, kai tsaye toilet ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito, ɗan ƙara ƙarfin AC ta yi saboda jikinta ya samu iska isasshe. Gaban mirror ta tsaya, ƙayatattun mayukanta ta fesa haɗi da turaruka masu ƙanshin jiki, sannan ta yi makeup. Buɗe wardrobe ɗinta dai cikin mamaki ta ga ta tsaya tana kallon wata bag a saman kayanta. Wata farar fefa ta gani saman bed ɗinta, cikin sanyin jiki ta ɗauka. Dan ɗan gajeren rubutu ne kamar haka: "Ki sa kayanki a cikin bag ɗin nan, lokacin tarban baƙin Don yayi." Ajiyar zuciya Kausar ta yi haɗi da murmushi a fili ta ce, "Na gode ma Allah da kake nuna min matsayina a gaban jama'a. Allah ya sa in ga ranar da za ka ɗauke ni a lokacin da ka gani daga ni sai kai koyaushe ne. Sai dai na gani. Allah ka nuna min wannan ranar ɗin cikin farin ciki." Ya afan kenan. Wata haɗaɗɗiyar Arabian ce mai matuƙar kyau da tsada, da wata irin sarƙa da takalmi, sai wani tsadadden turare. Cikin farin ciki Kausar ta gama shirinta. Kallon kanta ta yi a mirror, ita da kanta sai ta ce, "Masha Allah." Fitowar ta falo ta yi, sai zuba ƙamshi take yi. Jin ƙarar tada motan shi ya sa ta saurin leƙawa ta window. Cikin mamaki ta ce, "Yaushe ya shigo kuma? Sai Allah." Bedroom ɗin shi ta nufa jikinta kai tsaye ta ce, "Wanka kawai yayi, ina ga baƙin ya je ɗaukowa." Komawa falo ta yi. Misalin ƙarfe 8 PM ta ji tsayuwar motar shi. Babu jimawa ta ji ana knocking. Cikin takunta na nutsuwa ta isa bakin door ɗin, ta buɗe, da shi ta fara haɗa ido. Cikin sakin fuska ta ce, "Barka da dawowa sweetie na, manyan baƙi, sannunku da zuwa." Murmushi Don ya sakar mata, hannunta ya kamo ya sumbace ta ya ce, "Ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya, sweetie na." Wani farin cikin mamaki ne ya kama Kausar, amma cikin dakewa ta basar, amma dai har ga Allah ta ji daɗi a cikin ranta. "Bayan ka fita na kasance cikin rashin lafiya mara misaltuwa, amma kana dawowa sai na ji ni kaman wani sabuwar irin dokin Argentina nan." Murmushi ya sakar mata haɗe da ɗan jawo ta jikinsa ya ce, "To kwantar da hankalinki sweetie na, ba zan sake fita ba sai nan da 2 days." Kin ɗaya daga cikin baƙin ya murmushi cikin nuna rashin jin daɗinsa ya ce, "Mu dai ya kamata a ji da mu, idan muka tafi sai ku cinye junanku, wannan irin soyayya haka." Kallon shi Don ya yi, ya ɗan saki murmushi ya ce, "Ayya, ku yi haƙuri, kun san idan na ganta ne gaba ɗaya sai in ji farin ciki ya kama ni. Shikenan, mu je daga ciki." Ɗan dukan shi ɗaya ya ce, "Wai kai ne kuwa Don?" Don ya ce, "Ga ni kuwa, ga sweetie na kuma. Ai sweetie na ne kaɗai take min wannan murmushin, kuma kun ci albarkacin ta ne." Dariya suka sake dukansu suna faɗi, "Lalle madam kin yi sa'a." Zama suka yi suka fara tattaunawa. Cikin mamaki ɗaya daga cikinsu ya ce, "Don, gaskiya na yi mamakin yadda ka samu wannan kwangilar cikin sauri haka bayan baka taɓa yin harkan ba, sannan kuma irin baka taɓa irin wannan aikin ba, bayan babu ko ɗaya da ka taɓa yi a ciki." Kallon shi Don ya ce, "Idan ban taɓa yi ba, ai ina ganin yadda ake yi ko? To ainihin yadda ka fitar da tsare-tsaren ne ya bani mamaki, ta yaya?" Ɗan tanke fuska Don ya ce, "Wannan kuma sirri ne, ba na buƙatar kowa ya sani." Murmushi ya ce, "Haba Don, wato hadda ni za a nuna min aikin? Haba Don, wato hadda ni za a nuna min aikin DSS ɗin?
Bayan ni ma aikina ne. Banza Don ya yi da shi, ya kalli Kausar da ke manne jikin kafaɗar shi ya ce, "Sweetie na, tashi mu je mu haɗo musu dinner." Cikin mamaki wani ya ce, "Haɗa abinci masu yan taya ka?" Ɗan juyawa Don ya ce, "Idan ka faɗa haka ban ga laifinka ba, saboda baka yi ba kaga baka san muhimmancin su ba." Dariya suka sake sannan suka nufi babban dining ɗin. Cikin nutsuwa Kausar ta bubbuɗe musu kololin abinci. Cikin muryanta mai sanyi ta ce, "Ga abincin, na san kowa da ra'ayin shi." Kallon juna suka yi, ɗaya ya ce, "Ni kan duka ina buƙata, wannan irin ƙamshi haka da ganin wannan dinner za ta yi santi, don yau ina ga sai na manta a wani hotel na sauka." Duka Don ya kai mai ya ce, "Kai dai ba za ka canja hali ba. Sweetie, bar kowa ya serving ɗin kanshi, ga plate ɗin nan kowa ya ɗiba nashi." Murmushi Kausar ta yi ta ce, "Hakan ya yi sweetie, bari na baka, na san kana buƙatar hakan." Wani iri Don ya ji, amma yau kan babu yadda zai yi. Murmushi ya sakar mata. Farfesun dankali da kaza ta zuba mai haɗi da tsiyaye mai lafiyayyar kunun ayar da ta shiga ta bashi. A hankali yake ansar abincin, ganin ita bata ci ba yasa shi ma ya shiga bata. Shiru wurin yayi, baka jin sautin komai sai na spoon da plate. Tsayin lokaci amma Abubakar ya ce, "Gaskiya Don ka yi sa'a, ban ga laifinka ba idan ka nuna wa madam soyayya a gaban kowa. Wannan irin abinci haka, kai masha Allah, idan na tashi aure sai na kawo matata kin koya mata irin waɗannan haɗaɗɗun girkin ɗin." Abubakar kenan, ai ni tun yanzu zan dinga kawo budurwata ta koya. Lallai Aminu. Kai na kama da saura kenan. Ai ni ƙafata ƙafar Don, kullum a nan dinga cin abinci. Tanke fuska Don ya ce, "To ba ku isa ba, sweetie na ba wai ku ba ce, kawai Allah ba ku sa'ar ku kuma ku je can ku samu naku." Tashi Don ya koma tsakiyar falo. Su ma tasowa suka yi suna ci gaba da yaba girkin Kausar. Har cikin zuciyar Don ya ji daɗin haka, shi kanshi ji yayi kamar kar ya daina cin wannan daddaɗan abincin. Ganin har 10 ta wuce ya saka su miƙewa. Cikin sakin fuska Abubakar ya ce, "Madam, ga wannan, tunda Don bai niyyar gayyatar mu bikin ba, amma gashi mun zo mun kwashi daɗaɗɗen girki." Su ma sauran kyaututtuka suka ba wa Kausar sosai, suka yi mata alheri har wajen motocinsu suka raka su. Don na riƙe da hannun Kausar sai da motocinsu suka gama fita sannan kallon Kausar Don ya yi, ya saki hannunta ya juya ciki. Bin bayan shi ta yi tana mai sauƙi, tana mai sakin abubuwan da suka faru yanzu. Tana shiga zaune ta same shi gun dining ta nufa don gyara gurin. Cikin wata irin murya ya ce, "Sweetie na." Cikin matuƙar mamaki Kausar ta juyo don kaura kanshi Don ya yi, dan shi kanshi bai yi tunanin wannan kalmar ce za ta fito daga bakin shi ba. "Zo nan." Cikin sanyin jiki Kausar ta ƙaraso, zama ta yi kusa da shi cikin shakka saboda yadda ta ga fuskar shi babu alamar wasa. Ɗan jim ya sannan ya ce, "Kin kyauta, kin fitar da ni kunya yadda ban yi tsammani ba. Tabbas yau ina cikin farin ciki. Zan je Kaduna gobe, Daddy yana nema na. Idan akwai abin da kike buƙata ki sanar da ni." Cikin ina ta ce, "Dan Allah yaya, ka tafi da ni mu yi hutu a can. Dama ina son sanar da kai." Kallon ta yayi ya haɗa rai sannan ya ce, "Zan yi tunani zuwa safe. Je ki haɗa min Lipton, ki sa min lemun tsami guda uku." Tashi ta yi ta nufi kicin, zuciyarta cike da mamaki. Wai yau yaya Afan ne da kanshi ya ce na kawo masa wani abu da hannuna kuma na sha Allah. Amma kuma lemun tsami har uku. Tana barin wurin ya dafa maran shi haɗi da rintsa ido. A hankali ya tashi ya nufi bedroom ɗin shi. Kwanciya ya yi, ɗaga hannun shi ya yi, tuno irin lallausan jikin Kausar ya sa shi sake rintsa idanun shi. Juya kwanciyar shi ya yi rubda ciki ya rungume filo yana ya ɗan jima da shiga cikin bedroom ɗin shi sannan Kausar ta shiga, hannunta ɗauke da kwaf ɗin Lipton ɗin. Umarnin ajiyewa ya bata ba tare da ya kalle ta ba. Baya son sake kallon suran jikinta, don yin hakan zai sa shi cikin matsala. A wannan daren Haka Don ya kwana da tunanin surar jikin Kausar. Da ya rintsa ido ita yake kallo, ƙamshin jikinta ya daki hancin shi. "Sweetie," ya sake maimaitawa kalmar. Tun da wuri Kausar ta shiga kicin haɗa musu breakfast. Yana dawowa masallaci, "Ki yi sauri ki shirya, idan kuma kika zauna zan yi tafiya ta." Daga haka ya shige bedroom ɗinsa. Toilet ya shiga cikin sauri Kausar ta haɗa breakfast ɗin, kan dining ta nufa bedroom ɗinta. Cikin lokaci kaɗan ta gama shirinta, har ma ta riga shi fitowa, ta zauna tana jiran fitowarsa. Zuwa can ya fito, kallon ta yayi, ya yi saurin kau da kansa saboda wani irin abu da ya ji ya tsargu dukkanin ilahirin jikinsa. Tasowa ya yi ta ce, "Ya please ka yi breakfast kafin mu tafi." Shiru ya yi kamar ba zai yi magana ba, sannan ya ce, "Kawo min nan." Zama ya yi kan couch, a hankali yake yin breakfast ɗin har ya gama, ita ko Lipton kawai ta sha. Bayan sun gama suka kulle ko'ina, sannan ya kira ta bawa ya sanar da ita. Motoci uku, ɗaya daga direba sai su uban kaya, ɗaya kuma security ne. Suna isa Kaduna Kausar ta ji wani irin farin ciki. Sauri mai gadi ya wangale musu gate. Suna yin parking Kausar ta fito ta nufi cikin gidan a guje. Kallo Don ya bi ta da shi ya yi kwafa. A daidai lokacin Mommy da Daddy suna zaune a falo, shi kuma Ashraf yana cikin bedroom ɗin shi. Jin ihun Kausar ya sa Ashraf fitowa. Cikin murna Kausar ta faɗa jikin Mommy. Murmushin farin ciki barista ya shiga yi, shi ma Ashraf haka. Ganin wasu haɗaɗɗun akwatuna da ake shigowa da su ya sa kowa hankalinsa ya koma wajen akwatunan ɗin, suna ganin ikon Allah. Sai da aka gama shigowa da su sannan Don ya shigo, akwati har huɗu, kowanne set shida shida. Yana shigowa ya shiga gaida su cikin girmamawa. Bayan sun gaisa Don ya kalli barista ya ce, "Daddy, wannan kayan lefen Kausar ne. Mommy, ku yi magana da ita ta faɗi irin kayan da take buƙata na gida. An kammala ginin wannan ginin na Abuja, ina so na yi oda kaya daga Italiya." Yana gama faɗar haka ya miƙe cikin ya nufa saboda duk baya jin daɗin jikin shi. Daidai tsananin farin ciki ya sa barista kasa magana sai dai murmushi, ita ma Mommy haka. Shi ko Ashiri bin bayan shi yana faɗin, "Ango, ango, kasha ƙanshi ango." Tun da Don ya shiga ciki bai fito ba sai da aka fara kiran sallar azahar. Yana fitowa barista, "Don, ya kamata ka je ka ga amaryanka, tsawon one week fa da kawo ta." Cikin razana Kausar ta kalli Don, shi ma ɗin ita ya kalla. Cikin in'ina ta ce, "Daddy, amarya kuma ya Afan?" Jinjina mata kai Daddy ya yi. Daga nan hawaye suka taru cikin idanunta. Kausar tashi ta yi a guje ta nufi bedroom ɗin Mommy. Sake binta da kallo Don ya yi, murmushi barista ya ce, "Kar ka damu my son, ka je za mu lallashe ta." Idasa fita ya yi yana tunanin abubuwa da yawa. Cikin zafin rai ya ce direban shi kaɗai. Yana isa mai gadi ya buɗe mai gate. Ko gama gyara parking bai yi ba ya kashe motar ya fito saboda jin shi yake babu ƙarfi a jikin shi. Muryar shi na miskilanci ya sallama. Saurin juyowa Siyama ta yi, ganin shi ne yasa ta juya ta ci gaba da kallonta. Ko sallama bata ansa masa ba, wai ta ala ta yi fushi. Shi ma ko kallonta bai yi ba ya nufi bedroom ɗin shi. To fa yanzu kenan za a fara wasan. Allah sarki, mata mutanenmu, mata iyayenmu. Cikin mugun baƙin ciki Don ya shiga bedroom ɗin. Zama ya yi kan bed ya dafe kanshi, rintsa idanun shi ya yi. Fuskar Kausar yake hangowa cike kaf da hawaye. Me hakan yake nufi? Ta ya za ta yi kuka don an ambaci amarya? To ai ni babu wacce nake so a cikinsu, amma me yasa na ji babu daɗi lokacin da na ga idanunta sun cika da hawaye? Ta ya nake kallon surar Kausar? Turo ƙofar Siyama ya sa tunanin da Don yake yi ya tsaya. Ko sallama babu ta ce, "Ka zo, Umma na kiranka." Daga haka ta juya. Wani mugun tsaki ya ja, hawaye saman bed ma abun shi ya kwanta.
Babu alamar ma zai tashi. Jin shiru ya yi yawa ya sa Hajiya Saratu ta nufi bedroom ɗin da kanta. Knocking ta shiga yi amma shiru. Jin shirun ya sa ya yawa ta tura ta shiga. Cikin mamaki take kallon shi. Baccin shi kawai yake yi. Kwafa ta yi ta fita falo ta samu Siyama ta ce, "Ke Siyama, da gaske kike lokacin da kika je kiran shi idanun shi biyu?" Jinjina mata kai ta yi alamar tabbas idanun shi biyu. Girgiza kai Hajiya Saratu ta yi sannan ta ce, "Wato ni ban isa da shi ba kenan? To shi kenan, zai zo ne same ni, ina jiran shi." Jinjina kai Hajiya Saratu ta yi ta ce, "Wato Umma, ba dan kuɗin da nake hangowa ba da wallahi sai yaron nan ya raina kanshi. Gaskiya gaskiya Jabir, ni ma ba dan haka ba." Cewar Aiman. Ɗan zaro ido Siyama ta yi ta ce, "A'a, ina son shi fa. Mu dai mu samu dukiyar nan amma ban da kisa." Harara Hajiya Saratu ta yi ta ce, "Ka ji banza, ba kuɗi da kuɗi da shi wa yake so idan ya mutu? Ga Jabir nan, dama ya daɗe yana son ki, dan dai wannan ƙaddaran ta zo ne kawai, amma ba don haka ba. Ku dai ku biya hankali. Kuna ganin wa'annan mugayen security ɗin da yake tare da su za su raga muku ne idan kuka masa koda kallon banza ne? Ku dai ku biya hankali, na faɗa muku." Haka suka ci gaba da ƙulla makircin su. A firgice Don ya tashi, hannun shi ya sa ya share zufar da ta mamaye fuskar shi. Ajiyar zuciya ya sauke cikin wahalallen murya ya ce, "Haba, ta ya wannan mafarkin zai dinga dawo min bayan na yi kwanaki ban yi ba? Ni kam ina zan ganki baiwar Allah?" Hannu ya sa ya dafe maran shi. "Ya zan yi da wannan muguwar sha'awar da ke damuna, musamman cikin kwanakin nan? Gaskiya babu wacce zan iya tarayya da ita sai dai na mutu." Jiki a sanye ya tashi, toilet ya shiga, wanka ya yi, ya canza kaya, sannan ya fito, sai zuba ƙamshi yake. A babban falo ya same su dukansu cikin shauƙi. Siyama ke kallon shi. Hajja Harzu ta ce, "Barka da hutawa, na yi zaton kun koma." Taɓe baki Hajiya Saratu ta yi ta ce, "Ta ya za mu koma mu bar ya ita kaɗai? Yanzu ka kyauta kenan har tsawon sati amma baka zo ba sai yau, kuma ka san yanzu haƙƙin Siyama ya dawo kanka ko? Sannan ni da yara za mu zauna a nan, ka ba su dama su kula maka da dukiyarka." Zalama a fili kenan. Allah sarki. Kallonta kawai Don ya yi, hannu ya sa ya shafi sajensa sannan ya ce, "Ke Siyama, tunda kika zo kin kwana da yunwa ko kin rasa gurin kwana? Me kuma zan zo na yi miki? To bari ki ji, aiki na ya fi min komai a yanzu. Sannan ni babu wanda zan ɗaura akan dukiyata, sai dai na ba su jari, sabida mahaifina ya sha wahala kafin ya tara dukiyar, amma bai more ta ba yadda ya kamata. Don haka ba zan bari a banzatar min da ita a banza ba. Don haka ba zan hana ku zama ba, amma ba na buƙatar a dinga shiga rayuwata. Ke kuma Siyama, jibi zan koma, idan akwai abin da kike buƙata ki sanar da ni. Idan na tafi ba lallai ba ne ki sake ganin na a nan kusa ba. Yana gama faɗar haka ya nufi hanyar fita. Cikin mamaki kowa ya bi shi da kallo, babu mai abin cewa. Jinjina kai Hajiya Saratu ta ce, "Lallai yaron nan bai san wace ce Saratu ba, wato ma ba zai ɗauke su isa su akan dukiyar shi ba." Cikin fushi Siyama ta ce, "Umma, amma ni ya kamata yayi, amma ya kamata ki shawo min kansa kafin mu san abun yi." Jinjina kai Hajiya Saratu ta yi. Don na fita ya shiga mota ya ce wa security shi kaɗai zai fita. Cikin ɓacin rai yake tuƙi. Fakin ya gefen titi, a fili ya ce, "Lalle aiki ya ƙaru a gare ni. Ga binciken da nake akan waɗanda suka kashe min mahaifina, ga su Alhaji Sambo, sannan ga waɗanda su kuma, don yadda na ga idanun waɗannan matar za ta iya yin komai akan kuɗi. Insha Allah zan iya da ku." Wayar shi ya ciro namban Ashraf ya kira, bugu biyu ya ɗaga. A taƙaice Don ya ce, "Please ba Kausar waya." Tashi ya nufi bedroom ɗin Momi, dan tuna ta shiga bata sake fitowa ba. Miƙa mata wayar ya ce, "Mijinki ne." Cikin sanyin jiki ta amsa, cikin dasasshiyar murya ta sallama. Amsawa ya yi sannan ya ɗan jim can ya ce, "Me yasa kike yin kuka? Kin manta baki da lafiya ne?
Ki bar kukan nan, ga nan zuwa, za mu fita, ki raka ni, ki min abinci idan za ki iya. Daga haka ya kashe wayar. Iska ya fitar daga bakinsa ya ce, "Na rasa yadda aka yi nake jin yarinyar nan a cikin raina, amma ina ganin sabida ringing da phone ɗin shi yake yi ya hana shi ƙarasawa da zancen." Amsa wayar ya cikin ɓacin rai ya ce, "Wace Amira? Me Kausar ta yi mata da har za ta sa zage ta? Bayan haka har da cutar da ita na yi kenan? Maganar Amina gaskiya ne, bara na zo, bara na dawo jibi, ku ci gaba da tsare ta har sai na zo ta nuna min Amira." Kashe phone ɗin ya yi, hannu ya sa ya dafe kanshi ya ce, "Sai yaushe zan rabu da matsaloli ne ni a fan?" Tada mota ya yi, wani katafaren hotel ya nufa. Ɗaki ya kama, sannan ya fito bakin wani ƙaton supermarket ya yi parking ya fito ya shiga. Tsayawa ya yi yana kallon abubuwa cikin ya rasa me zai ɗauka. Zuwa can ya fara jidar kayan ciye-ciye, sannan ya koma kan wasu kyawawan rings masu matuƙar kyau na asalin gold guda biyu ya ɗauka, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Bayan ya biya ya fito. Cikin sanyin jiki Kausar ta fito daga bedroom ɗin Momi, kicin ta nufa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta sha kuka saboda wani irin kumburi da idanunta suka yi. Rasa me za ta dafa mai ta yi. Shigowa kicin ɗin Momi ta yi, kallo ɗaya za ka yi ka gane cewa ta sha kuka. "Wato Kausar, baki daina wannan kukan ba ko? Duk da lallashin da daddyn ku ya yi miki, amma a banza ko? Koma falo, idan abinci zaki ci bari na zuba miki, amma ki daina wannan kukan ɗin, kin ji ko autana?" To ai kenan, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai.